Wanda da yawa aka fi kiran shi da Arba'un Nawawi, hadisai guda 40 da Imamun Nawawi ya rubuta, ya wallafa dan ɗaliban ilimi ire-ire na su karanta su fa'idantu da shi. Kowane aiki a ɗaiɗaikunsa ba zai zama ingantacce ba sai an yi masa niyya a karan kanshi. Idan ya zamto kuma baka da niyya mai kyau ko manufa mai kyau, baka nufaci Allah a ciki ba, sai zama maka da na sani, ya zama maka nauyi, ya zama maka kunci gobe kiyama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وإليه نهتدي وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, sannunmu da sake saduwa ko sannunmu da fara kasancewa a wannan aji namu mai albarka na karatun littafin Arba'una Hadith na babban malami Sheikh Abu Zakariya Imam Nawawi rahimahullah. Wannan shiri ya ƙunshi darasi dangane da yadda za mu fahimci addininmu kuma gina addini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya karantar. Ɗabi'a na kowane darasi idan za a yi, yana da kyau an ɗauki littafi a ɗauki tarihin mawallafin littafi. Da haka a wannan gaɓar kenan muna buƙatar ‘yar taƙaitaccen shimfiɗa dangane da abubuwa guda biyu. Abu na farko, tsarin yadda darasinmu zai riƙa kasancewa. Kasancewar darasi ne na ɗalibai irina, za mu riƙa yin shi ya zamto an taƙaita bayani ba tare da an faɗaɗa ba. Sai wurin da yake buƙatar a ɗan sharhi taƙaitacce, za mu ɗan yi sharhi gwargwadon buƙata. Sannan abu na biyu, ɗabi'a ta ilimi ko abin da yake na wajibi ga dukkanin mai karantar da wani fanni na ilimi, in ya zo kafin ya shiga ya kamata ya ba da tarihi na mawallafin wannan littafin, don a san daga wa ake ɗaukan wannan fikira ko kuma ake ɗiban wannan ilimin, meye matsayinsa a wurin malamai, wasu maganganu malamai suka yi dangane da shi. So a dunkule, idan aka ce tarjama na malami, wasu abubuwa ne muhimmai guda 10 ya tattara. Abu na farko, za a yi magana akan nasabarsa, ma'ana ɗan tarihinsa takaitacce da kuma nasabarsa, waye mahaifinsa zuwa kakanninsa. Sannan abu na biyu, tasowarsa da kuma neman iliminsa. Abu na uku, wallafe-wallafensa. Abu na huɗu, maganganun malamai a kansa. Abu na biyar shine mutuwarsa da dai gwagwarmayansa na yau da gobe. In muka tattara za mu samu abubuwa wasu na cikin wasu har guda 10. A taƙaice, Abu Zakariya Muhyiddin Imamun Nawawi rahimahullah ɗaya ne daga cikin manyan malamai da ya shura ta fuskar ilimi, wanda ya ba da gudunmawa addinin Musulunci daban-daban ta fannoni daban-daban na babin ilimi. Kamar yadda muka ambata, sunansa da laƙabinsa, ana kiransa Abu Zakariya, ana masa laƙabi da Muhyiddin, duk da ya kyamaci a kira shi da wannan suna. Sannan kuma ana kiransa da Imamun Nawawi, nisba zuwa ga garin da ya fito, Annawa a can Dimashqa. An haife shi a shekara ta 631, ya shekara 35 a duniya cikin gwagwarmaya kenan. Idan muka lura za mu ga a shekara 31 nan, ai 35 ɗin da ya a duniya, za mu samu ya bar duniya a shekara ta 676. Kana a cikin wannan shekarun ya ƙarar da su ne cikin gwagwarmaya ta neman ilimi da kuma ba da gudunmawa ga addini. Har ya koma ga Allah bai taɓa yin aure ba, saboda yadda ya tafiyar da rayuwar shi wurin ba da gudunmawa ga addini. A cikin abubuwan da ya wallafa na littattafai shine akwai sharhi da ya na Sahihu Muslim, wanda littafi ne shahararre, duk ɗalibin ilimi zai ga wannan littafin ana dogaro da shi wajen bincike akan abin da ya shafi ilimi na addini.
Sannan ya kai matsayin a kira shi da hujja, ya zama imam a ɓangaren ilimin hadisi. Saboda haka wannan kaɗai ya ishe shi falala. So yana da abubuwa masu yawa. Lura da yanayin darasin ba za mu faɗaɗa bayani a kan shi ba. Na ɗaya daga cikin littattafan da ya wallafa a lokacin rayuwarsa wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya masa rahama, shine akwai Arba'una Hadith, wanda da yawa aka fi kiran shi da Arba'una Nawawi. Hadisai guda 40 da Imamun Nawawi ya rubuta, ya wallafa don ɗaliban ilimi ire-ire na su karanta su fa'idantu da shi. Kamar yadda ya faɗa, yake cewa koyi yayi da manya-manyan malamansa a ƙarƙashin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana dangane da falala da tagomashin da yake cikin a tattara hadisi har guda 40, duk da malamai sun da'afa isnadin. Akwai hadisi da aka samu daga Sayyidina Ali dan Abi Talib da Abdullahi dan Mas'ud da Mu'adh dan Jabal da Abi Darda da Ibn Umar da Abdullahi dan Abbas da Anas dan Malik da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri ta hanyoyi daban-daban da riwaya mabambanta, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da ya kiyaye ma al'umma na hadisai na guda 40 daga al'amuran addinin su, Allah subhanahu wa ta'ala zai tashe shi ranar alkiyama a sahun malamai da kuma alfuqaha wanda suka fahimci addini. A wata riwayar kuma Allah zai tashe shi faqihi ranar alkiyama. Riwayan Abu Darda, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama zan zame masa mai ceto kuma zan zame masa shaida ranar alkiyama. A wata riwayar Allah subhanahu wa ta'ala zai ce da shi, ka shiga aljanna ta kowace ƙofa kaso cikin kofofin aljanna guda takwas. A riwayan Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce Allah zai rubuta shi a cikin sahun malamai, sannan a tashe shi a cikin sahun shahidai ranar alkiyama. Akwai hadisan da yawa, duk da dai a ƙarshe malamai sun ba shi hukunci na da'ifi. So sanin mu ne idan muka kalli abin da malaman hadisi suka yi magana a kai, halaccin yin amfani da hadisi da'ifi cikin abin da yake ayyuka ne na fada'il. To kwaɗayin irin wannan falalan shi yasa wannan bawan Allah ya wallafa wannan littafi ɗauke da hadisai guda 40. Ya ce shi bai ma dogara da hadisai da'ifai ɗin ba, ai akwai hadisai ingantattu da yawa da suka kwaɗaitar wanda sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa ku isar, ma'ana wanda yake wurin ya riski aikana to ya isar mu wanda ba shi, ma'ana wanda bai riski sakona ba. Hadisi ne ingantacce wannan, kamar yadda ya faɗa a ranar Hajjatul Wada. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga dukkanin mutumin da ya ji maganansa, ya kiyaye ta, ya kuma isar da ita kamar yadda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to Allah ya haskaka fuskansa ranar alkiyama. Da haka kaga irin waɗannan suna daga cikin abubuwan da Imam Nawawi ya kwaɗaitu da su wajen ganin ya wallafa hadisi mai ɗauke da littafi mai ɗauke da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 40. Su mafi yawancin waɗancan malaman da suka yi wallafe-wallafe kamar irin su Abdullahi bin Mubarak da sauran magabata da suka yi rubuce-rubuce dangane da abin da ya shafi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ɗauke da guda 40, wasu sun yi ne akan usuluddin, wasu sun yi a ɓangaren furu', rassan addini din, wasu kuma sun yi a ɓangaren jihadi, wasu a ɓangaren zuhudu, wasu a ɓangaren ladubba, wasu a ɓangaren khutba. Kowanne ya yi ne bisa ga manufa mai kyau. Da haka shi Imamu Nawawi da ya zo sai ya ga bari ya tattara kowane fanni na ilimi wanda zai amfani al'umma, ya shafi kowane ɓangare ɗin, ɓangaren abin da ya shafi jihadi ɗin, ɓangaren usuluddin, da ɓangaren furu'i nashi, da ɓangaren jihadi, da ɓangaren zuhudu, da ɓangaren adabi. Ya tattara duka sai ya tsamo hadisai wanda kowanne a babinsa zai zamto ginshiki ne na addini. Addini na ginuwa bisa ga wannan, kamar yadda za mu ji idan muka shiga cikin karatu insha Allah. Yayi wannan saboda haka gashi ko Allah subhanahu wataala ya sanya ma wannan littafin karbuwa, ya sanya masa albarka. Da haka karatun littafin da muka ɗauka shine Arba'un Hadith na Imam Nawawi rahimahullah. Za mu shiga cikin littafi kai tsaye saboda yanayi na lokaci. Malam ya buɗe littafinsa kai tsaye da Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Daraɗin yabo da godiya da dukkanin danginsu sun cancanta ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya samar da dukkanin abin halitta ba tare da kwaikwayo daga waninsa ba. Salati da aminci su tabbata bisa ga mafi ɗaukakan annabawa da manzanni, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, da alayensa da sahabbansa baki ɗayansu. Malam mawallafin littafi, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan babi zai magana akan ingantuwan aiki yana ginuwa ne akan ingancin niyya, shine innamal a'malu binniyat. Sani kowane aiki yana ginuwa ne akan niyya.
Wannan niyyan ya danganta, imma ya kasance mai kyau ko mara kyau. An amirul mu'minina Abi Hafs Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة البخارى أو البخاري، وأبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذان هما أصح الكتب المصنفة. Wannan hadisin an samu daga Amirul Mu'minin, sarkin mu'minai, Abi Hafsin, wanda ake masa alkunya da Abu Hafs. Idan baka gane shi ba, shine Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Umar dan Khattab ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu daraja, wanda ya musulunta a matsayin mutum na 40, amma saboda gudunmuwa da kishin addini da kuma tsantsan imanin sa, sai da ya zama shine mutum na biyu a musulunci. Idan ka cire Sayyidina Abubakar, to babu wani wanda zaka ɗaga ka nuna bayan Sayyidina Umar. Yana ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, wanda Annabi ya musu bishara da aljanna tun suna nan duniya. Sannan yana daga cikin mutanen da suka halarci yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Ya halarci yaƙin Badar, wanda wannan kamar wata miza ne ko stamp ne da ake ba mu dukkanin wani sahabin da ya halarci Badar saɓanin kowa. Sannan kuma ya yi hijira har sau biyu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara ma, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. To daga gare shi aka samu wannan hadisin. Yace: na ji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kunnina yana cewa: innamal a'malu binniyat. Ku sani kowane aiki baya zama ingantacce karɓaɓɓe a wurin Allah sai da niyya. Ma'ana a nan wurin kenan za ka kaddara cewa ingancin kowane irin aiki da sharaɗin karɓuwarsa a wurin Allah shine kyawun niyyar da aka yi aikin saboda shi. Idan kuma muka fassara shi da fassarar da ya fi yaɗuwa, sai mu ce innamal a'malu, kowane dangi na ayyuka, bin niyyat, yana da niyyar da aka ɗan fara shi da shi, akwai manufar yinsa, sawa'un niyyar nan mai kyau ko mara kyau. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Haka nan kuma kowane mutum akwai abin da ya nufata da aikinsa. Duk abin da mutum yayi akwai manufarsa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk mutumin da hijirarsa yayi ta domin Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijiransa na tikewa ne zuwa ga Allah da manzansa. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya, haka nan kuma duk mutumin da ya hijirarsa saboda duniya ko dan mallakar wani abin duniya, aw imra'atun ay yusibuha, ya samu wannan duniyar ne, ko mun fatara ta da jimla khabariya, ma'ana ya samu wannan, ya in mun fassara ta da jimla khabariya, ma'ana ba da labari, ya samu wannan duniyar tasa, ko insha'iyya a matsayin tambaya, to ya samu wannan duniyar tasa ko bai samu ba, to fa hijratuhu ila ma hajara, ila imra'atun, ko hijiransa saboda wata mace ce, yankiwa, ya auri wannan matan ko bai aure ta ba, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijiransa na tikewa ne zuwa ga abin da ya yi domin sa. Sababin wannan hadisin, malamai suka ce hadisin nan ya auku ne sakamakon wani sahabi da ake kira Abu Qais. Wani bawan Allah ne da yake da mata ake kiranta Ummu Qais a Makka, yana matuƙar santa, ta imani da Allah. Da haka a ƙarshe sai ta hijira ta bi Annabi zuwa Madina lokacin da aka hijira. Shi kuma a wannan lokacin sai ya tafi hijira ba dan Allah ba, saboda wannan matan tashi. Wasu suka ce bai ma aure ta ba, so yake ya aure ta. Sai ya tafi saboda ya auri wannan matan tunda ta koma Madina, ya bi ta inda take. Wannan hijiran da ya yi sai zamto ba yayi dan Allah ba ne, saboda wannan macen yayi. Da haka sai ake kiran shi Muhajiru Ummu Qais, wanda ya hijira saboda Ummu Qais. Shine sababi, shi yasa aka ambaci kalmar hijira a ciki. So kenan idan muka yi waye muka dan kalli hadisin a dunkule, za mu ce innamal a'mal, ai innama an yi hasar kenan, an taƙaice dukkanin wani aiki, sai aka kawo ayyukan a matsayin jam'i, jam'i ne na amalun, shine al'amal, ayyuka, bin niyyati, ba sa inganta sai da ninyoyi. Shine da wannan fasaran sai mu ce kenan ayyuka, kowane aiki a ɗaiɗaikunsa ba zai zama ingantacce ba sai an yi masa niyya a karan kanshi. So akwai riwayat mabambanta, akwai innamal a'malu bin niyyati, akwai kuma innamal amalu Binniyat aw binniyati, ma'ana ayyuka da yawa. Malamai suka ce sai a fito da fa'idar cewa ayyuka da yawa ya halatta a musu niyya guda ɗaya. A jam'a innamal a'malu binniyati kenan. Misali, kamar mutumin da yake ya ɗauki azumin watan Ramadan, azumi 30 30 ko 29, in kai niyya guda ɗaya ya halatta. Ko mutumin da ya riski liman yana yayi kabbara ya tafi ruku'u, to kaga shi akwai kabbaran harama ta tare da shi, akwai kuma kabbara na tafiya ruku'u. So idan yi kabbara guda ɗaya ta harama ɗin nan ta zama to ita ce wancan da fassarar innamal a'malu binniyati kenan. Amma innamal a'malu binniyat, malamai suka ce to tunda jam'i ne na ayyukan, sannan niyoyin ma ya zo a jam'i, to kowane aiki a karan kanshi sai a masa niyyarsa. Sannan wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Haka nan kuma dukkanin wani mutum akwai abin da ya nufata da aikinsa. Wani ya nufaci Allah, wani ya nufaci duniya da aikinsa. Amma dan haka sai aka ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda niyyarsa ya yi sa domin Allah, dan neman yardansa, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakamakon aikin nan nasa, kowane irin aiki ne, yana tikewa ne, ma'ana zai karɓa ne a wurin Allah da manzansa. So a nan wurin karan da za mu samu shine, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da sakamako dangane da aikin da mutum ya yi saboda shi ko kuwa a'a? Sai malamai suka ce abin da ake nufi, saboda kayi domin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to ai Allah kai mai biyayya, domin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cika umarni ne na Allah. Abin da ake kira ibada kuma shine bin Allah. Annabi ba shine mai shari'a a karan kanshi ba, duk abin da ya zo da shi Allah ne ya shar'anta, domin ma yantiqu anil hawa. Da haka biyayya gare shi, sai Allah subhanahu wataala ya ce biyayya ne gare shi. Ati'u Allah wa ati'u rasul, ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Da haka to sai zamto Allah subhanahu wataala zai baka lada ne saboda kai biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan duk wanda ya hijira saboda duniya, ma'ana ya aikata wani abu domin ya samu biyan buƙatar sa na nan duniya, ya samu wannan biyan buƙatar tasa ko bai samu ba, to yayi biyu biyu, domin zai karɓi sakamakon abin da yayi ne a nan duniya din. Babu ruwan Allah da shi, babu abin da Allah zai bashi. Sannan kuma idan mutum yayi ne dan ya aure wata mace, in ya aure ta fa ni'ima, ya samu abinsa. Idan kuma bai aure ta ba, yayi biyu biyu, ya rasa duniyan, ya rasa lahiran gaba ɗaya. Sakamakon sai ya zamto zai karɓa ne a wurin abin da ya yi saboda shi. Wannan hadisin an samu daga manya-manyan malaman hadisi guda biyu. Tun na farko shine Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Bukhari, Imam al-Bukhari, wanda ya rubuta Asahul Kutubul Musannafa ba'da al-Qur'an. Shi ne mafi ingancin littafin da aka rubuta a ban ƙasa. In ka cire Al-Qur'ani, ba littafin da ya kai shi inganci. Sai mutum na biyu, Abul Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi. Imam Muslim, wanda littafinsa ke bin na Imam al-Bukhari wajen inganci, shi ma ya rubuta wannan hadisin da sanadi ingantacce. Allah ya kara musu yadda. Su suka fitar da wannan hadisi da sanadi ingantacce. So wannan hadisi idan muka yi waye akan shi a dunkule, za mu ce abin da yake koyar da mu, yana koyar da mu niyya, ma'ana yana koyar da mu inganta niyya cikin ayyukan da za mu yi gaba ɗaya. Duk abin da za ka yi, idan niyyanka ta zamto mai kyau ne, ka nufaci Allah, sai ka ribata, ka samu duniya da lahira. Idan ya zamto kuma baka da niyya mai kyau ko manufa mai kyau, baka nufaci Allah a ciki ba, sai zama maka da na sani, ya zama maka nauyi, ya zama maka kunci gobe kiyama. Ka yi asarar lokacinka, ka yi wasting duk wani abin da kake da shi na resources da energy da time ɗinka gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya inganta mana niyyar mu, ya kuma ba mu ikon kyautatawa. Da haka malamai sun yi sharhi mutuƙa gaya dangane da wannan. Na daga cikin abin da suke faɗa, suke cewa wannan hadisin yana ɗauke da 1/3 na addinin Musulunci gaba ɗaya, domin dukkanin abin da za ka yi ana buƙatar ka yi shi ne domin Allah. Kuma annabawa duk da suka zo gaba ɗaya, abin da suka umarni da shi shine a yi dan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ai ba umurce su ba sai kawai su bautata ma Allah shi shi kadai, suna masu tsarkake shi, suna masu mayar da addini ko sakamako zuwa gare shi. A wurin Allah ya kamata ka nemi duk abin da zaka nema. Da haka duk abin da zaka yi, ka sarrafa shi zuwa ga Allah mahalicci shi shi kadai. A nan wurin ya kamata mu takaita saboda yanayin lokaci. Da kuma Allah subhanahu wataala ya inganta mana niyoyinmu, ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Mu haɗa a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله الله يا الله الله.